Tufafin da ake tallansu a intanet, kaga riga set ɗaya, riga da wando, kaga an ce kuɗinsu ya kai 500,000, ya kai 700,000 da makamantansu. Da yawansu duka alharir ne, alharir ne, kuma haramun ne ga mazan wannan al'ummar. Amma mata su dama suna rayuwa ne cikin kyale-kyale, amma namiji ya sa ya mai da kansa ɗan daudu. Kuma wannan yanzu su ne tufafin da ake sawa wai don a bambanta tsakanin talaka da mai kuɗi. Da yawa yanzu masu kuɗi mawadata sun shiga cikin abin da Allah ya haramta, sun shiga sanya haramun, ta'amuli da haramun min haisu la yash'urun, ba su ma sani ba ma. Shi kawai yanzu ya ɗauka cika ce, ya sa abin da talaka bai isa ya sa ba. Bai ma san cewa wannan abin da yake ƙoƙarin ya bambanta kansa da talaka ta hanyarsa ba, bai ma san abin haramun ba ne. Sai in kana kusa da malamai ne za su gaya maka, to Alhaji, wannan ai alhariri ne ma, saboda haka baya ma halatta ma a saka shi. Da yawa yanzu suna saka alharir. Akwai tufafin da daga kana gani ma ba sai an gaya maka ba, ko a hoto ka gan shi ka san wannan alharir ne. Gayu wanda suke da sukuni, suke da dama, mawadata masu hannu da shuni, to yanzu su irin wannan tufafin suke bi.
Gyara zama.
Wai ƙarfi da yaji su buƙatar su si wani abu da za su bambanta kansu da talaka, su saka wani kaya wanda talaka bai isa ya sa ba. Shikenan abin da suke buƙata kenan. To a nan suke fadawa cikin haram. Wa dibash, da kuma wato a dibash, wanda duka nau'o'i ne na shi alharir. Wal kisiyi, wanda shi ma dai ko kasiyi, shi wannan alkasiyu din shi ma wato wani nau'i ne na tufafi da ake yin sa da alharir da kitani a haɗe. Wal istabrak, da kuma al istabrak. Shi kuma al istabrak shine alhariri wanda yake wato mai kauri. Asalin diba shi ma wato nau'i ne na alhariri, wasu su ce mai kauri. To shi kuma istabrak wato wasu su ce bakinsa, wasu su ce wanda yake wato ya ɗara shi dibash ɗin ta fuskar kauri, shine wal istabrak. A wata wato riwayar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mayasir al humr, da kuma yin sirji, sirji na doki da alhariri. Ka san su waɗanda suka cikan suka ƙasaita a komai sai sun bambanta kansu, a tufafi, a zobe, takalmi, agogo. Su ba ruwansu da halal ko haram, su dai su sa mai tsada wanda talaka ba zai iya sawa ba, wanda talaka da ya gani ya san ba irin nasa ba ne. To hatta sirji na doki, ka hau doki, na hau doki, to amma yaya za a yi a bambanta dokin mai kuɗi da na talaka? To daga sirjin ma in ka gani, sirjin ma sai an yi da haramun, sai a je a saka wato abin nan, a yi sirji na alharir don ya zama ya yi laushi sosai yadda zai na jin daɗin zama. To duk waɗannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hani da su. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana abin da yasa ya hane mu daga alharir ɗin nan da sanya zinari, ya ce domin wato su ne kayayyakinku a gidan aljanna. Su kuma kafirai tun da ba su da wata makoma sai wuta, shi yasa rabansu na lahira ne suke cinye shi a nan gidan duniya. Da haka dan suna yi, kar wannan ya dame ku, kar wannan ya ɗauke muku hankali. Ai kai kana sa ran wato zaka samu sakamako a lahira. Kuma Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula, lahiran nan ai tafi duniya. To dan shi yana abin da ya ga dama, wannan kar ya tsaune maka ido ka ji cewa kai ma ba za a barka a.